Tambayansa ta taƙaice ce, mace da take takaba, wani lokaci ya kamata mutumin da yake bukatan aurenta ya isar mata da saƙon soyayyarsa ko cewa yana bukatan aurenta? Lokacin da ya kamata a yi wannan shine lokacin da ta gama idda. Da zaran ta gama idda, ta yi wata 4 da kwana 10 yau. Dama ka'ida shine daga ran da aka yi 4 da kwana 10, daga ranar za ta yi kwalliyan, za ta yi wankanta, ta yi kwalliya. Da an hana ta kwalliya ko sai ta yi, an hana ta sa kaya mai kyau sai ta sa, ma'ana mai ɗaukan hankali. An hana ta yin su kitso mai kyau, su sa dukkanin abubuwan da zai sa a ta burge wani, an hana ta yi. To yanzu ta yi. To daga ranan, ko daga ranan yau ka san yau 10 ya yi, wata 4 da kwana 10 ya cika, shikenan ko a ranar sai ka gabatar da kanka. Ko ba haka ba ne ba? Garin kallon ruwa kai kwaɗo ya ma kafa ko? In kana buƙata, kana da sha'awa, kana da niyya, to kawai gabatar da kanka. Wa zai gabatar kuma? Kai mana, kai zaka gabatar da kanka. Mafhum? Mun fahimci wannan ai. Idan kana ganin menene, babu laifi tun kan a gama iddan ma. Allah ce wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khidbatin nisa'i aw aqanantum fi anfusikum alima Allahu annakum sadazkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Ka fahimta? Qawlan ma'ruf shine irin tun tana cikin takaban bata gama ba, ka shigo, watakila kana shiga gidan ko wani abu, ka zo ka gaishe su, ko kuma sai ka zo ka yi gaisuwa, ya kaza kaza, to shikenan, Allah dai kaza, Allah ya kaza, ka yi qawlan ma'rufan, ka tashi ka tafi. Mun fahimta? Ka dan bawa yaron ta kyauta, ko ka dan mudo musu mudun shinkafa 5 ka kawo, ka ce maza a raka rayuwan wannan, duk ba laifi. Mun fahimta? Eh, kar kai wata magana fa. Qawlan ma'rufan ne wannan, shine akanantu fi anfusikum din kenan. A zuciyanka ko wani abu, to wannan dan kyautatawan da kake, tana gama idda, ita da kanta watakila za ta yi ƙoƙari yadda za ta sanar, yadda za ka san ta gama idda. Mun fahimci wannan ko? To daga nan sai ka gabato da kanka. Allah ce kar dai ka fito ka nema tana idda, haramun ne wannan, tana takaba. Amma babu laifi irin wa'annan abubuwa, ƙaulan ma'ruf din, ko irin wannan iya alamat ka yi su. Mun fahimta? A babin alamun kana ciki, amma bara ka nema ba, bara ka faɗa ba, ko wani kar ka gayawa, belle magana ta zagayo ya shiga kunnenta. Mun fahimta? Yawa, amma kyautatawa irin wannan babu laifi, magana ta ma'ruf babu laifi. Allah ya ce ya san kuna ɗan tuna musu ne, kuna ɗan nuna musu, kuna ɗan jefa musu alamun cewa kuna ciki ne, amma dai la tuwa'idhunna sirran, kar ka tura wani ka ce da Allah ka je ka ga wance fa in ta gama idda ta sanar da ni ina ciki. A sirrance Allah ya ce kar ku yi, haramun ne. Mun fahimta? Kai kar kanka, kar ka raɗa mata cewa in kin gama idda fa in sani. Mun fahimta? Eh, amma ba laifi ka zo kana shiga gidan ko wani abu alama ce ka wanci, to gaskiya wani Allah sarki kaza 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 kaza, macen kirki irin ki kam kaza kaza. Don ta ji wannan kalmar ba damuwa, shine kaulan ma'rufan. Eh, yabo ne kawai kai aiko. Eh, na'am. Ka fahimci magana? Shi halaccin neman zawarcinta da kawai da ranar da zaran ta gama iddanta, ta kabanta, magana ya kare. Wallahu a'lam.